Jama'a, assalamu alaikum. A kwanaki na ce zan zo in kawo muku irin albasar da aka kawo mana muka yi asara. To yau Allah ya kawo ni cikinta. Banda tumatir da muka yi wanda iska, Allah ya kawo iska gaba ɗaya, a tumatiri ya soma bushewa. To yanzu yau kuma Allah ya kawo ni wurin albasa. Ga wurin albasar. Ka ganta nan? Kun ga wannan? Farar albasa kenan. Yanzu wannan da kike gani wannan sai an yi mutum ƙaton dame. Kanan za a bashi ₦1,500. Ƙaton dame fa wanda sai an ɗora ka fa, ba kai za ka ɗora ba, sai an ɗora ka. ₦1,500. To yanzu wannan, ka ganta nan? Ka ganta nan? Ka ganta nan? Ka ganta nan kusan duk gaba ɗaya ita ce. Wannan ce kawai baƙa. Ga wannan, wannan baƙa, wannan baƙa. Amma kaga nan duk fara ce. Ka ganta nan? Ka ganta nan? To yanzu wannan kuɗin ban ruwa kawai da Allah zai sa masu fita kaɗai, kuɗin mai da aka ƙona, to wallahi mun yi arziki. Amma yanzu ga ta nan wannan sai an ma ƙaton dame, ƙaton dame na gaya ma an ɗora mutum za a bashi ₦1,500. Kai da 500 ne ma damen, yanzu ne Allah ya sa ta tashi. Kaga yanzu nan gurin gaba ɗaya nan shine. Nan. Nan. Wannan ni da mutumina a kaka. Aƙalla ina tunanin bezin 16 kenan, kowa takwas takwas gaba ɗayansa. To inda Allah ne ya taimake ni ma na ɗan yi wata ƴar ƙarama ba ta fi bezin ɗaya, ɗan ƙaramin bezin ne, amma zan je ku ganta in sha Allahu.